Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Wani Yanayi, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Bismillahirrahmanirrahim. Jira surutun Samira ba, ni ma daman kamar jira nake ya ce haka, na fice daga hall ɗin zuwa ofis ɗin nasa. Tas aka wanke mata cikin da take cikin nata, duk da cewa likitan ya gargaɗe ta akan haka, amma sam ko a jikinta, kamar yadda ta ce a mata allurar shekara 3, hakan kuwa aka yi ba tare da tsayawa wani hutawa ba. Ta zari jakarta da makullin motar tata ta fice daga asibitin. Ba gida ta wuce ba sai gidan ƙawarta Ladidi, wacce ita ce masomin ɗora ta akan aikin da take ciki. Hira suka sha sosai sannan ta yi sallama da ita. Tana ji yanzu za ta iya rayuwa ba tare da nauyin kowa a kanta ba, kuma har abada ba za ta taɓa bari asirinta ya tonu ba. Da wannan tunanin ta ƙaraso gidan nata. Umma, ni fa ina zargin akwai abin da yake damun Basma. Kin ga ko ɗazu kuzarinta ya rage, kullum cikin tunani take yi. Ya kamata ki matsa mata akan hakan. Anty Lami ke magana. Murmushi ta yi irin nasu na manya. Kana ta ce, kullum abin da ke damuna da Basma kenan, amma kullum amsar ta ɗaya ce, babu komai. Matsawa ba shi zai sa ya gaya maka abin da ke ransa ba. Ni dai kullum addu'ata Allah ya yi mata ko menene. Haka ne kuma Umma, to amin. Amma wallahi nata yayi yawa, Allah dai ya kyauta. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Kamar wata jela haka nake bin sa a baya. Zuciyata na tambaya, to me ya faru da yake kira na? Ko zai gaya mini abin da na daɗe ina jira ne? Saurin girgiza kai na yi, ina mai ƙaryata kaina akan abin da na san ba zai yiwu ba. Amma kullum ina fatan Allah ya sa hakan ta kasance. Da sallama na shiga ofis ɗin nasa. Wani abun mamaki, kai baka ce ofis ba ne, don an gyara shi sosai fes-fes da shi. Idona ne kawai yake aikin kallon ofis ɗin. Tsawon mintuna 10 bai ce mini uffam ba. Haka ne ma ban ce masa ƙala ba. Tun da shi ne ya kira ni, to don me zan ce wani abu? Sai da ya gama duk abin da zai yi, sannan ya ɗago daradaran idanuwansa ya zuba a kaina. Kana ya ce, shekarunki nawa? Ba zata na ji tambayar. Ni sai abin ma ya so bani dariya. Wai shekarunki nawa? To me haɗinsa da shekaru kuma? Bana maimaita magana kuma bana son yawan surutu. Hakanan shiru ya yi mini yawa. Duk ya faɗa lokaci ɗaya kuma fuskarsa a haɗe. Sai da na sunkuyar da kaina sannan na ce, 1998 aka haife ni. Murmushi gefen bakin na ga yayi ba tare da ɗago kansa ya kalle ni, ya kau da kai gefe ya ce, ba shekarar na tambaya ba, adadin shekarun na tambaya. Kai wannan wani bahago ne, an ba shi amsa sai wani kauce-kauce yake, na faɗa a zuciyata. A zahiri kuwa sai da na haɗiye wani yawu kana na ce 23. Bai bani amsa ta ba, ba duk ni ma ban san raina na ji yana faɗin, kuma ba kya iya natsuwa ki yi karatu? Kina da wannan jibga-jibgan shekarun a kanki? Kullum late kike zuwa me yasa? Ka ji fa wai jibga-jibgan shekaru, ko har nawa nake oho. Sorry sir, ina iyakar ƙoƙarina wajen ganin dakatar da na yi ta hanyar ɗaga mini hannu. Useless, ya faɗa. Hypo ya jefo mini, daga ganin sabo ne. Maza je ki wanke toilet for 15 seconds. Daga haka bai kuma magana ba. Ya juya ya ci gaba da abin da yake yi. Sokoko na yi ina kallon Hypo ɗin da ke hannuna. Wai na wanke banɗaki. Ya zan yi tun da ni na kawo kaina? Eh man, Da a ce na tsaya na fuskance shi, na san da bai kira ni nan ba. Da wannan na ƙarasa toilet ɗin, ni ban gama abin wankewa a nan ba, amma wai a wanke shi. Haka na hau haɗa ruwan omo na sa Hypo ɗin a ciki na shiga kwararawa a bayin ba tare da na sa tsintsiya na cuɗa ba. Sai da na kwara ruwa four bucket sannan na sa mopping na mopping ɗin gurin. Na yarfe hannayena bayan na wanke su na fito. Daidai daidai nan wani mutum ya shigo ofis ɗin bakinsa ɗauke da sallama. Gefe na sami na ja na tsaya tare da faɗin, "Sir, na gama." Ko da ta iso gida baya nan, bata wani damu ba don inda sabo ta saba, don shi ma bai fiye zama kamar yadda ita ma bata zama ba. Duk da ya sha yi mata kashedi akan hakan, to amma ya za ta yi? Ita bata saba iya wannan rayuwar ba ta zaman gida ba, bata saba ko da lokacin da take gida ba. Kicin ta faɗa bata tadda komai ba, tsaki ta ja kan ta janyo indomie ɗaya ta hau girkawa. Ta jima tana tsirbace-tsirbacenta wajen dafa indomie ɗin, kai ka ce shinkafa ake dafawa, sai da ta yi lugub da ita sannan ta sauke. Ita haka take, in dai za ta dafa maka taliya ko abu mai sauƙi sai an bar shi ya dahu sosai lugub, ya sa suke yawan faɗa da Ahmad. Na jima tsaye ina sauraron umarninsa in tafi amma shiru, hirarsu kawai suke yi da baƙon da ya shigo, ga dukkan alamu kuma wani nasa ne sosai. Har ƙasa na durƙusa tare da gaishe shi cikin nuna kulawa ya amsa gaisuwar tawa, kana ya juya yana mai fuskantar abokin nasa. Ta gefe idon Huzaifa ya kuma kallon Basma kan yayi gyaran murya ya ce, "Yallaɓai, ka sake musu yarinya kar ta karye da tsayuwa." Harara ya maka mai ba tare da ya ce kanzil ba. Hasali ma abin da ke gabansa ya ci gaba da yi. Sai da ya yi awa guda sannan ya ce, "You can go. Next time ba na son kallo da yawa." Ni kam daman jira nake kawai a ba da umarni tuni na fita. Sai dai tambayar kaina nake yi, ya aka ya san ina kallonsa? Na shige su. Ni kam ko ina sai na nuna halin nawa? Da wannan maganar tawa na ƙarasa inda Samira take. Iya ƙuluwa na fuskanta ta ƙulu, amma hakan bai saka ni ga kasa yi mata iya shegen nawa ba. Zama ne ta gefenta, kana na ce, "Wash, yau ba sai na ci abinci ba, don na riga na gama cika cikina da abincin ruhina." Wata harara ta maka mini, kana ta ce, "Sannu uwar Romeo, banza daɗin abin ma ba a san ana yi ba." Ta ƙarashe tare da jan tsaki. Ni kam daman na san tsokana na yi kuma aka yaɓa min magana, sai ban kuma tankawa ba. Jakata na ɗauka tare da yunƙurin barin wajen. Ni ala dole na yi fushi. "Ki fi guda gudu ma wajen tafiya," ta faɗa tana mai sakin tattausan murmushi. Basma na fita Huzaifa ya kalli Ahmad ya ce, "Wannan daga ina aka samo mana ita ne?" Kallon tara saura kwata ya masa, kana ya ce, "Kai ni fa ba na son iskancinka da ka saba, nan ma yi mini za ka yi? An ce mutum ya yi aure ya tsaya tuzuranci da kallon matan wasu? Ban sani ba." Dariya ya saki kana ya ce, "Mai da wuƙar daga tambaya, ni dai ga dukkan alamu wannan ba ta da aure. Don haka ni yanzu na samo matar aure. Ina so yallaɓai ya shige mini gaba in babu damuwa." "Allah ya kiyaye. Wallahi ka rasa wacce za ka aura sai wannan ƙwailar yarinyar. Wallahi ka ji kunya kuwa, kuma damuwa akwai ta kuwa sosai." Ya ƙarasa a hargitse kamar zai kai masa duka. Danna dariyarsa ya yi don ya san yanzu za su iya haurawa sama. Sai dai wani ƙayataccen murmushi da yake saki kana ya ce, "To ai yallaɓai irinsu ake so yanzu. Kai baka san sun fi daɗin yin soyayya ba? Irinsu ne kake more rayuwarka da su. Komai za ka yi ka ji su shafal-shafal da su a hannunka." Juya su duk wani littafi ya maka mai tare da faɗin, "Fice mini a ofis ɗin. Iskan ɗan iskan banza, kullum ana girma ana komawa baya." Dariya sosai yayi kana ya ce, "To kai me naka da damuwa? Ni fa matar aure na ce na samu, ko dai kana ciki ne?"
Dalla fice min daga gani, ya ƙarasa yana mai nuna masa hanyar waje. Wallahi ba inda za ni, ai ba kai ne ka kawo ni ba balle a ce za a yi waje da ni. Bai tsaya ba shi amsa ba ya zare 'yan makullansa ya yi waje ba tare da ya ce masa komai ba. Ganin hakan ya sa shi shi ma miƙewa ya bi bayansa tare da kulle masa ofis ɗin. Da yake ba mu da lecture da yawa, napep muka tare ni da ita muka nufi gidan Anty Lami. Tun ran da na taho ban kuma zuwa ba. Bayan mun yi sallah ne ta zubo mana abinci. Nan muka cika cikinmu tun da dai ba baƙonmu ba ne gidan. Kuma sau tari nan muke zuwa mu kwashe mata girki. Yauwa ni kan Basma, wai lafiyar ki ƙalau kuwa? Ta tambaye ni tana mai kafe ni da idanuwa. Murmushi na yi kana na ce, "Anty, me kika gani? Lafiya ta lau. Na ga kin faɗa ne kin rame kwana biyu, ba ki da aikin komai sai tunani." Ya salam, kenan kowa yana so ya harbo jirgina kenan? Cikin basarwa na ce, "Babu komai anty, yanayin karatu ne kawai." To ai shi kenan, Allah ya kyauta, amma ya kamata komai kowane irin yanayi ne ya kamata ki rage shi haka don gudun samuwar wata matsalar. To anty, na faɗa ina sunkuyar da kaina don yadda Samira ta kafe ni da ido. Hakan kawai sai na ji babu daɗi. Anty Lami na fita, na kalle ta na ce, "Ya dai? Ya dai kuwa? Me yasa baki faɗa mata gaskiyar lamarin ba? Ba sai ki gaya mata ba irin yanayin da kike ciki ba? Me yasa baki faɗa mata aikin kawai?" Na faɗa cike da masifa. Au haka ma za ki ce? Ta faɗa ita ma cike da masifa. Ban ce mata komai ba don na san da na tofa za ta aikata komai. Hannunta na kamo tare da sanya idanuna a cikin nata. Kana na ce, "Don Allah Samira ki ƙara haƙuri da ni. Na san kina yi kuma kin yi, amma don Allah ki ƙara akan wanda kike da shi. Tabbas ni kaina na san na faɗa cikin wani yanayi mai wuyar fasaruwa. Ba ni da madafa, ba ni da abin dogaro sai Allah na wanda ya jarabce ni da wannan jarabawar. Ki taya ni da addu'a Allah ya bani ikon cinye ta don Allah. Ban san sanda na fara san shi ba. Ni dai kawai na taso da jin soyayyarsa cikin zuciyata. Kowane saƙon numfashina da bugu da soyayyarsa yake fita. Soyayyarsa a wajena ba zan iya bayyana wa kowa ba. Ni dai abin da na sani ina son sa, ina ƙaunarsa kamar yadda uwa ke son ɗanta da ta haifa. Kuka ne ya ci ƙarfin hakan ya sa duk wata magana ta maƙalewa ba tare da na ƙarasa ba. Ba ta rarrashe ni ba sai da na yi iya yina sannan ta lallaɓo haɓata ta ce, "Na sani ciwo da zafi a zuciya, musamman ciwon so. Ban taɓa yi ba, amma ni ma yanzu na soma antayawa cikin cakwalkwalin cakwakiyar so. Sai dai duk da haka ina so ki rage wani abun Basma. So ba hauka ba ne. Sannan wani abu guda, kada ki manta da Allah. Komai kike yi, ki riƙe shi a duk halin da kike ciki. Kada ki bari son zuciya ya rinjaye ki har ki manta da me kike yi. Don Allah ni dai ki rage son nan da kike wa bawan Allahn nan." Share hawaye na yi kana na ce, "In sha Allahu zan ƙoƙarta hakan. Zan yi iya yina." Amma duk da katse ni ta yi ta hanyar ɗora mini 'yan yatsanta guda a bakina na alamar na yi shiru. Kin manta ba mu kaɗai ba ne? Inda anty ta shigo ta gan mu hakan mu ce mata me? Shi kenan na yi shiru na faɗa. Yauwa ko ke fa? Ita ma ta faɗa tana mai murmusawa. A ranta kuwa tana tausaya wa 'yar uwarta ta halin da take ciki a yanzu. Lallai so babbar cuta. Ko da ya bi shi bai same shi ba don tuni ya buɗe wa wajen ƙura da tashin motarsa. Dariya ya yi kan ya ce, "Ka jima ba kai ba." Motarsa ya shiga shi ma ya ba ta iska. Ko ta hanya bai yi gigin kiransa a waya ba. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV.
Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.